Kiwon lafiya ya zama dole, domin ko sai da lafiyar nan ake duk abin da ya kamata a yi. A duk lokacin da aka ce mutum ba lafiya, to shikenan kuma lalura ta, wato matsala ta afku. Za ka ga mutum ga mulki, ga kuɗi, ga sarauta, ga dukiya, amma babu lafiya. Wannan kuɗi da wannan sarauta da wannan mulki ba abin da za su ƙara masa. Babban burinsa a wannan lokacin shi da za a tattara wannan dukiya tasa gaba ɗaya a sama mashi lafiya, to abin da yake so kenan. Sai dai kash, mai afkuwa ta riga ta afku, ciwo ya riga ya ci ƙarfin jikin shi, ya karya garkuwar jikinsa. Sai dai a iya abin da za a iya yi, a jira lokaci. Akan irin wannan dalilin ne muke jan hankalin mutane kullum domin mutum ya ƙoƙari ya inganta lafiyarsa. Kullum ina maimaita wannan magana tawa, kar ka bari cuta ta kayar da kai sannan ka nemi magani. To kana ta bayani, shin wani irin magani ya kamata mu nema? Lalurai ga su nan wajen guda huɗu zuwa biyar, su ne lalurai ko kuma cututtuka da suke yawo suke zagayawa a cikin al'ummar nan tamu. Kuma su waɗannan lalurai guda huɗu, babu babba babu yaro, babu talaka babu mai kuɗi, babu shugaba babu wanda ake shugabanta. Na farko, matsala ta sanyi, wanda gidan kowa akwai ta, duk kuɗinka, duk shugabancinka, kai in ma aka bi sawu sawu, masu dukiyar, masu kuɗi, masu yarɓar AC a gida, masu yarɓar AC a mota, masu kwankwaɗar AC a ofis, za ka ga duk sun fi kowa ciwon sanyi. Ciwon sanyin nan kuma ka ayyana shi ta inda za ka ayyana shi, ko sanyin jiki ko sanyin ƙashi ko sanyin fata, gidan kowa akwai shi. To kakka bari sai ciwon ya taru ya taru ka zo kana neman magani. Shawara ce, a duk lokacin da ka ji wani yanayi, kai ko baka ji yanayi ba, a ce duk ƙarshen wata za ka yi sabis ɗin jikinka kamar yadda kake sabis ɗin motarka idan ta nuna maka adadin da ake so ka yi mata sabis. Kai ka fi cancanta ka yi sabis kafin motarka. Abu na biyu, basir. Gidan kowa akwai basir, duk kuɗinka, duk shugabancinka, duk talaucinka. Wannan kuma yana samuwa ne da abubuwan da muke amfani da su, kamar yadda na gaya muku. Abubuwan ci da sha suna ɗaya daga cikin kashi 80% na samar da cututtuka da muke fama da su a jikinmu. Gidan kowa akwai man gyaɗa, gidan kowa akwai yaji, gidan kowa ana shan shayi, gidan kowa ana shan ruwan sanyi, gidan kowa ana kaza. To har ka san kana yin wannan, ya kamata a ce duk ƙarshen wata ka yi sabis, ka samu maganin basir ingantacce ka sha, ko ka ji yanayin shi ko baka ji ba. A lokacin da ya tabbatar maka da ya zo fa, a lokacin za ka raina kanka, domin basir ya fi kowa rashin mutunci a cikin ciwo, domin yanzun nan zai zautar da kai. Shi yasa za ku ji mutum daga ya fara hauka ko ya fara sakin layi, zaka ce basir ya motsa. Da gaske ne, wallahi basir yana zarar da mutane. Sai typhoid, malaria, wanda duk yadda kai da iyawarka za ka fita waje, in ma kana da net ne, in kana da kaza ne a gida, ka bi duk wata matakai da za ka bi, to za ka fito waje, za ka shiga masallaci, za ka je kasuwa, sallah ko wani abu da zai kama. Sauran nan yana nan ya maƙale, namijin ko mace. Idan aka yi rashin sa'a sauro ɗaya ya cije ka, karatun yana da tsawo, ba sai mun kawo wancan ba. So sai kaga mutum ya tashi da zazzaɓi da ciwon kai. Duk kuɗinka, duk sarauta, kana da wannan typhoid da malaria. Saboda haka shi ma ba sai an gaya maka ba, wai gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Kullum bayani ake akan inganta lafiya, ana yi ne domin a gudu tare a tsira tare. Kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu, muna gaya muku daidai gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. Typhoid, malaria su ne cikon na huɗu. Saboda haka kai ma kanka ƙiyamun laili da kai ma iyalinka ƙiyamun laili saboda samun ingantacciyar lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya. Daga ƙarshe, waɗannan cututtuka da na lissafa guda huɗu, sanyi, basir, typhoid, malaria, duk mutumin da yake son magani ingantacce cikin yarda Allah kuma cikin samun nasara, zai tuntuɓe mu a wannan kamfani namu na Tilawa Islamic Chemist, domin gani ga wani, ina maimaitawa, ya ishi wani tsoron Allah.
Shi magani shi yake sai da kanshi. Magani shi yake sai da kanshi. Sai an gwada kuma ta bakin Hausawa suka ce akan san na ƙwarai. In kana buƙata duk inda kake sai kai mana bayani domin ka mallaki yadda za ka inganta rayuwarka. Allah shi inganta mana wato lafiyarmu.